ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa huskokinmu a cikin wannan babban masallaci mai albarka, Masjid Sheikh Abbas Muhammad Jega, hafizahullah wa ra'a, wanda har yau insha Allah muna cikin wannan suratul Mutaffifin, inda za mu tashi fadar Allah ta'ala aya ta 30: innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya yi muna bayanin inda za a shigar da 'yan aljanna da kuma irin matsayin da Allah ya tanada musu a filin alkiyama, har ya ambaci za a ba su fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya laha min qurrati a'yun, har sai ya ci gaba da ambaton ainan yashrabu bihal muqarrabun. To daga nan sai Allah ya kammala maganar 'yan aljanna kamar da muka karanta a cikin karatunmu da ya gabata. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi fadar Allah tabaraka wa ta'ala: innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Ai lalle haƙiƙa wayanda suka yi ijrami, wayanda suke akan laihuka, suka kirkiri laihuka, suka zauna cikin su suna aikatawa, babban bakin cikin su ba su da wayanda suke adawa da su illa masu imani. Saboda haka Allah ya baka labarin siffar su, ya ce lalle wayanda suka yi laifi, suka yi wannan, da wayanda suka gabatar da laihuka, sun kasance kanu minal ladina amanu, sun kasance ga wayanda suka yi imani, yadhakuna, suna yin da suna dare su. Duk inda suka haɗu da mutanen kirki dare su suke, suna ganin ba su waye ba. Sai ga ustazu can, sai ka zama wani abin misali cikin mutane, wai don ɗaya kana da imani, don ɗaya baka cikin masu laifi. Amma duk fasikin da ya biyo ba ruwan kowa da shi. Amma kai tun da kana da alaka da Allah, kana da alaka da addinin musulunci, kana da alaka da musulmai, kana da alaka da Qur'ani, shikenan ka zama abin dariya ga mutanen da fasikai, ka zama abin dariya ga mutanen da suke mutanen banza. Duk wani mutumin banza baya da abokin izgili sai kai, har da cikin musulmai fa. In ka biyo tun da kai kayi ta masuki ga addinin musulunci, in ga zai ce ga su malin nasa cewa masallaci yayi, sai ce bai da ina yana da kuɗi, ina yana sana'ar ta shagaltar da shi, ina shi ina zama zaman zuwa ɗauke ɗauken karatun koyo shi cikin kowane al'amari. Sai ce shi wani ma sallar da ya gabata ma yawa wallahi, ka za haɗe ne wayo akwai wai sai a ce wani sallar ma da ya gabata yawa masallaci mi, sai a ce kullun da lokaci ya tun ma lokaci bai bashi ka sauri ya masallaci, kuma in ya ta sai ya yawa uku cikin masallacin nan bai hito ba. To faɗa mai za a mata ta bata yi yunwa ba. A izgili na zuwa izgili dawowa. To wannan abin ba yau aka fara ba, tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Ƙuraishawa Allah tabaraka wa ta'ala su yi sifaita da wannan sifa, kamar yadda wato mai Jami'ul Ahkamil Qur'an, tafsirin Imam al-Qurtubi ya ambata muna, yace wannan al'amarin Allah tabaraka wa ta'ala ya sifanta rayukan kafirai a cikin duniya tare da muminai, su kafirai mushrikai ko kuwa muminai fasikai, wai ko kuma musulmai fasikai, sun kasance ba su da abin yi illa ba su ɗauki kowa abokin istihza'i ba, abokin izgilinsu, illa masu imani. Saboda haka a nan su ru'asa ƙuraishin ɗin nan, su ahlus shirk, wasu mutane ne kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya ambata mana su. Abdullahi bin Abbas ya ce wayanda aka saukar da wannan aya sanadiyyar su shine Walid bin Mughira da Uqba bin Mu'ayth Da As bin Wa'il, Asi dan Wa'il wanda ake cewa Asi dan Wa'ilu, da Aswad bin Abd Yaguth, da As bin Hisham, wayannan manya-manyan mujrimai na, da Abu Jahl da Nadr bin Haris, a ba su da aiki illa majalisar su wurin zama su ɗaya ne. Duk wanda ya fito daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin, sahabbai suna cikin lokacin da ka iya dare su. Saboda mi? Saboda sun yi hijira daga Makka sun zo, wasu mawadata ne, sun bar kasuwancinsu, sun bar iyalansu, sun bar kowa nasu, sun dawo yau Madina ba su da komi, ba su da kowa. Wasu ma sai da aka taimaka musu da ɗakin da za su kwanta su yi kwana. Wasu sai da aka ringa raba kasuwanci biyu, ana yin musu wani sashe su yi. Wasu sai da aka ringa raba iyalai biyu, wani ya ce wani tun da babu mai baka aure, mata na biyu da ni hijira da su, na raba su biyu, ka zaɓi wanda kake so cikin su ka aure ɗaya. Muminai suna cikin irin wannan hali na talauci, ba kuɗi. Su ko wa'annan mushrikan, wa'annan manya-manyan kafiran da muka ambata muku, su Abu Jahal, su As bin Hisham, su Nadr bin Harith, ba su da aiki illa in suka muminai sun biyo sai su yi dare su. Abdullahi bin Abbas zai ce wayannan da muka ambata sun kasance in suka ga muminai daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin su Ammar bin Yasir, irin su Khabbab bin Arat, irin su Suhaib, in suka haɗu da su, irin su Bilal bin Rabah, in suka haɗu da wayannan musulmai bayin Allah wayanda suka bayar da rayukansu saboda Allah, wanda kai ka samu labarin Bilal bin Rabah, ɗauko shi aka yi duk tsananin zafin yashin Makka, a aza shi ga rana, a ɗaga kansa yana kallon rana, ana yi masa azaba, ana in kana son ka tashi wurin nan sai ka ce Allah biyu ne. Shi kuwa ho ya ƙulu ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Ɗauki ɗaya daga cikin sahabban nan, ka ɗauki tarihinsa guda huɗu muka ambata ɗin nan, irin su Suhaib, ka samu takaitaccen tarihin Suhaib, ka ji ko shi wane ne. To amma sun zamanto abin izgili ga wayannan mujirman, wayannan mushrikan. Saboda mi? Saboda suna ganin addinin ma sun ɗauke shi abin wargi, da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk lokacin suka biyo wurin su, yatagamazun, wa idza marru bihim yatagamazun. Duk lokacin suka biyo wurin su sai wani ya ce ya wuce wannan, ya zalli wannan, ya ce diba ga hice ya wuce, ga hice ya wuce, diba riga ce, diba gani, kaga wando ne. Yatagamazun, suna zunɗin su, suna izgili gare su.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
Kunni ba sahabban kawai suke wa izgili ba, har da manzo in ya biyo, abin da suke cewa idza, abin da Allah ya ce, Allah ya ce mun sani, wa idza ra'auka, in suka gane ka, ba abin da suke yi, ba abin da suke faɗa, kawai abin da suke ɗauka a cikin zuciyarsu, in yattakhidunaka illa huzwan, abin da suke ɗauka kawai abin izgili, abin wasa. Da jigacin shi na ko ya cewa shi ne Allah ya aiko ya zama manzo. Yanzu duk kai Abuja ne, yanzu duk irin ku, duk irin ku masu dangantaka da nasaba a garin Madina, waɗanda as sarakuna so garin sarautar Madina, duk ba a aiko zama sarakuna ba, ba zama manzanin Allah ba, sai shi da ya yi hijira ya zo garin ku. Suna ganin abin bai yiwa. Shi ko Allah dama al'adar Allah subhanahu wa ta'ala kharqul ada yake, wanda ake tsammanin bai zama kowa, shi Allah ke ɗaukakawa. Ko a cikin gidan ka duba, duk wanda ga uwaye suna wulakantarwa don bai da uwa cikin gida, ko don ɗan kishiya ne, ko kuwa don ana ganin ne bai da kyau, ko don bai da ƙoƙari, ko don bai da wata siffa wadda ake so cikin jama'a, ana wulaƙanta shi, za ka iske in Allah ya da tahiya, in ta yi tahiya, shine jagora cikin gidan. Haka Allah yake al'amarinsa. Mamaki suke yi, wai don mi su cikin su ba a aiko ba. A hadha alladhi abin nan.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mamaki suke ha, ba wai sahabban Annabi ba, irin su Suhaib, su Bilal, Ba su kawai suke mamaki ba, har da annabin karan kansa ganin suka bai cancanta ba. Shi yasa ran mado sannan an ga saka ko limanci an ga saka sai wani ya ga baka cancanta ba. Ba yanzu aka fara ba, ai tun dore ne. Annabin karan kansa ganin suka yi wai in dai har manzo za a aiko wanda cancanta, mi da ba a aiko min hadhal qaryatayn azim ba, ba a zaɓi manzo daga cikin wayannan manya-manyan alƙaryoyi masu girma guda biyu ba a aiko zamanto manzanni, a ce wai dan Makka za a aiko ya zama manzo. Ganin suka abin ma ko shi Allah bai yi daidai ba, Allah baya kore. Saboda haka haka mushrikai suka rayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin izgili, su yi ma annabi, su yi ma musulman da tare da annabi, su yi ma mu'minin da tare da annabi, ba su raga musu ba har suka bar duniya. To shi yasa wannan karatun namu na yau zai baka sakamakon abin da aljaza'u min jinsil amal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa'annan mushrikan, kamar da Abdullahi ibn Abbas ya ambata, sun kasance idza marru bihim, ai in duk lokacin da mu'minai suka biyo wurin su su wuce, ya tagamazun, sai su ringa zundan junansu, suna gas can gas can, ya yushiruna bi a'yunihim, suna ishara da idanunsu, su yi zunɗe da hannu, su yi da idanu, suna duba ga can ga can, haka suke su aibanta su da musuluncinsu, su aibanta su da aikinsu da musulunci. Saboda haka wannan al'amarin ya kasance yana faruwa tsakaninsu. Allah ya ce ba nan ɗaya tsaya ba, wa idan qalabu ila ahlihim, hamma in suka tashi za su koma zuwa ga iyalansu, fakihin sai suna alfahari, suna jin daɗi da abin suka yi na an ci ma wani zarafi, wani ya biyo, ai mun gama da shi, ai gaba ga wani ne ce mai kaza. Suna ganin sun ci mu mai addini mutunci. Ka san wani bukatarsa ba ta biya ko kaɗan, muddin ba ya ga ya wulaƙanta mai daraja ba, muddin ba a ce malamin addini ko liman ko sarki ko wani jagora ne da musulunci ba shi ya wulakantar ba, sai ga buƙatar shi bata biya ba. Saboda haka in suka irin wannan izgilin za su koma suna cike da alfahari, suna cike da jin daɗi, suna ganin sun yi abin da ya dace, yau majalisa ta yi kyau don an ci mai addini zarafi. Tabaraka wa ta'ala ya san da wa'annan mutanen, ya ce wa idan qalabu ila ahlihim, ai in qalabu fakihin, in suka koma za su koma zuwa gida su yi ta jin mamakin kansu, suna jin daɗi, suna burge kansu na abin da suka karanta, na abin da suka gabatar nami na izgiri zuwa ga mutanen kirki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mi
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Allahu akbar.
وما أرسلوا عليهم حافظين.
Na'am.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan duk abin da ya faru, Allah ya ce wa idza ra'ahum qalu inna ha'ula ila dalun. Da zunɗen da sukan da wulakancin duk bai isa ba. In kuma suka haɗu da su, suka gane su ga su ga su, sai su dinga faɗi inna haula da kai wallahi zuwa da ai malam kadahumi na, ai kai in ba wani ya zama kadahumi ba, in ba ya zama wawa ba, ya za a yi mutum ya ce islamiyya ɗaya zai zauna yi karatu arma sai ai bai da sana'i. Sai ce banda kan nasu bai da wani aiki yi, ka gane shi nan banda limancin nan wallahi bai da aiki sai shi. Duk abin da ka san na kware wanda mutanen kware suke yabawa shi suka sake. Sai sun yi wani ai batattu ne, ai wani ka san bayar dabara, wallahi babu dabara cikin har kai ni ustazu, kalmar ustazu ma ban su a ce suna izgili da bakunansu. Wa idza ra'ahum, idan suka haɗu suka gane su, suka haɗu da junansu, sai su dinga faɗa musu cewa inna haula ila dalun, ai wayannan gaskiya wani ai batacce ne. Ai su mujriman in suka haɗu da mutanen kirki sai su dinga faɗi wai mutanen kirki batattu ne. Inna haula ila dalun, ai wayannan batattu ne malam wani in ba dan ya bace ba, wai iya zauna ya ce aikin masallaci ne zai kama yi. Shi kullum bai da aiki illa yanzu ana wa'azi, wai da shi kullum yanzu zuwa wajen wa'azi, to wa'azi za ka ci?
To irin kalamai na munanan kalamai wanda muke gabatarwa cikin bakunan kai baka ga wani can Allah ya bata sai ba, duk inda za ana ƙwallo har bayan duniya za ana da shi za ana. Wani dambe Allah ya shigaltar da shi, wani kiɗi, wani sayar naman kare, wani sayar naman alade, duka wa'annan ba sa kallon su batattu. Da wani sayar ƙwaya, duk inda za a sashe ta kasuwa irin ta ƙwaya, duk inda zaka cire shi za a cire ta. Duk ba a ganin su batattu ba sai wanda Allah ya shirya. In ya zo ya wuce sai a ce ya batacce ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci cewa shin wai mi dalili don ɗaya sun bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine dalili. Sai Allah ya to ku da kuke nisa musu ayyukan su, wa ma ursilu alaihim hafizin, ai ba a sanya ku zamanto masu kiyayewa, masu kididdige ayyukan da suka gabatar ba, abin da suke gabatarwa ku zamanto kuka kididdige aikin su, kuna musu security, kuna sai aidin ayyukan su, har kuna ganin ku lisa ayyukan su ga yini. Ai da ya taso da makaranta da sahe, in ya shiga masallacin nan ba hitowa zai yi ba, ko in ya shiga wuri kaza ba hitowa zai yi ba, wasu saka kalli aikinsa, ina ruwanka da aikinsa? Allah ya ce ba aiko ku zamanto masu kiyayewa zuwa ga ayyukan su mana, ku ne mala'ikun da aka aiko raqibu da atid, ina ruwanku da kula da ayyukansu? Ba haka Allah ba, Allah bai aiko ku da wannan ba. Ubangiji subhanahu wataala ya shiga mu'min ne faɗa. Duk lokacin da jahilai suka yi cikin garin su yaƙe ka kakkarama, sai ka yi haƙuri da su. Tabaraka wa ta'ala ya ce fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. A wani wuri Allah ya ce wa a'rid anil jahilin inna kafainakal mustahzi'in.
نعم. مستهزئين.
Saboda kai mai addini abin da aka gaban ka kawai fa'fu wasfahu, ku yi haƙuri ku yi rangwame, hatta ya'ti Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarin. Al'amarin Allah in zai zo yayi alƙawali, ya koma maimaita alƙawali ne, yayi alƙawali zai gadar da ƙasar nan, la yastaklifannahum fil ardi kama istaklafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi tawa lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani wa la yushrikuna bi shay'a.
نعم. دينهم نعم. لا يشركوا به شيئا.
Tabaraka wa ta'ala hankurin da ya ce mutanen kirki su yi haƙuri. Za a cimma lokacin da zai rinjaye da su, ƙarfi zai kawo, duk wani wanda ya musu izgili zai dawo bayansu, domin alkawali ya riga ya gabata a cikin ƙasa cewa annal arda wa laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allahu akbar. Tabaraka wa ta'ala ya ce ya riga ya rubuta a cikin zabura, ba ko alqur'ani ba, tun kamin alqur'ani wanga alkawali ne Allah ya rubuta ce na ya ce mu'minai mutanen kirki ku je ku yi haƙuri a ci gaba da tafiya. Annal arda, lalle wannan ƙasa, yarithuha ibadiyas salihun, mutanen kirki za su gadi ta zama su ne shugabanni, su ne umara, su ne masu ba da mulki, su ne masu ba da iko, su ne suke faɗa a ji. Duk izgilin da aka yi musu baya zai dawo. Can dori malaman addini ba sa boko, shi yasa ba za a yi ofis da su ba, shi yasa ba za a yi siyasa da su ba, shi yasa ba za a yi komi da su ba. Bakin su ilimi na addini suke da shi. Sai Allah ya kawo ya don ya tabbatar so maka wannan aya gaskiya ce. Sai malami ya je, in ka samu, in ka je wajen karatun MBBS yanzu medicine, za ka iske duk masu iya karatun medicine malamin Qur'ani ne wallahi. Mafi yawancin za ka samu masu addini ko kuma Yarbawa ko Inyamurai. Su dai mallam Bahaushe, in dai mallam Bahaushe na za ka samu yana da wahala ka samu wanda bai da addini ya karance doctorate, don wahala karatu gare shi. Abin ya hawar juyawa. Ka je engineering, ko da na gama HND ɗita mechanical engineering, ko da na kammala, Bahaushe dai wanda muke da shi a ajinmu, Bahaushe da muke da shi a ajinmu su wuce mutum uku ba. Sai dai Yarbawa da Dakarawa su ne haka muka yi, amma Bahaushe wannan iri na ba wuce mutum uku ba. Da na kammala na je wajen digiri ɗina, na tabbatar da mutanen da muka yi digiri da su Hausa ba su wuce mutum shida ba, amma duk saura su ne. A hakan kana iske duk makaranta ƙur'anin su ne suke zama injiniyoyi, su ne suke zama doktoci, Su ne suke nursing, just school of nursing ka gani. Mutane ne mutanen addini. Wannan dariyar da ake musu can baya ta wuce yanzu. Wani ma ya ce mai wallahi tenuwa nan yanzu ta ustazai ce. Malam tenuwa gayu malam sun wulaƙanta, malam tenuwa ta ustazai ce. Malam bari mana duk ɗan malaman ga gashi nan kowa ya samu ɗan mashin ya sayi malam ga munan ƙasa. Na ce ta kwanna dai. Bari ka ga abin da Allah zai dinga maka tunda suka riƙa addini. Suka riƙa addini malam shi bakin ciki ne duk ɗan malaman ga sun samu mashin sun sai. Kowa ya sai mashin ya. Bawan Allah. Gashi yana ganin ya kammala karatu ya yi digiri kowa bai kalle ba. Amma duk yan wasu zanga suna karanta islamiyya Allah ya musu fatahi na alkhairi, kowane su ya ga ya tsaya ya yi aure ya samu dan mashin ne ya samu yan lalurori ne suna tare da shi jira yake sayar da aka samu aiki shi samu har samun wadata. Su kuma malamai sun daɗe cikin wadata. Saboda haka duk izgirin da za ku yi ku yi, an riga ku yi, kun ji wa'annan kafiran sun daɗe suna yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi musu raddi. Ya ce to bayan an ƙare zaman duniya yanzu an ƙare, an koma zaman alkiyama. Sai Allah yake cewa mi?
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون.
Na'am.
على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah ta'ala ya ce fal yawmal ladhina amanu min al-kuffari yadhakun. Bayan duk an gama izgilin, an gama cima masu addini mutunci, an gama cin zarafin masu addini, an kare komi, kowa ya koma ga Allah. Da muminan da mushrikan da fasikan da mutanen banza da kowa, kowa na gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce dariyar nan da aka yi muminai a duniya za a rama fa. Ranar da wannan dariyar da kafirai suka yi a duniya bayanta akwai dariya ce wadda bayanta akwai kuka. Amma dariyar da muminai za su yi alkiyama dariya ce wadda bayanta babu kuka. Saboda haka tabaraka wa ta'ala ya ce wannan yinin na alkiyama, wannan yinin na alkiyama, ai allazina amanu, allazi shine mubtada a nan, khabar mubtada shine yadhakun, allazina amanu yadhakun, wa'ina suka yi imani zaka gani suna ta dariya filin alkiyama. In an haɗu alkiyama suna dariya ga wa? Ai suna dariya ga kafirai. Abinda suka gabatar a duniya na izgili gare su Allah zai ba su da su rama alkiyama. Fal yawmal ladhina amanu, wannan yinin za ga wanda suka yi imani min al-kuffari yadhakun, suna ta dariya ga kafirai. Alal ara'iki, suna akan gadajen su abin nan yanzuruna suna yin kallo. Wasu malamai suka ce a alal ara'iki yanzurun suna akan shimfiɗin su, yanzuruna hal suwibal kuffaru, suna kallo shin an ko ba kafirai daidai sakamakon abin da suka yi musu a duniya, domin za a ba su dama su leƙa wuta su gani. Yanzuruna kallon suke yi cikin abin da 'yan aljanna ke kallo zaune, suna kallo anyawa ne ko ai mai azabar ta kamata ai mai. Fattala fara'ahu fi sawa'il jahim.
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce dan aljanna na regawa sai ya ga mushrikin na shi su da ya ci amana ta yana mai dariya, yana isgilanta cikin mutane, yana yaɗa miyagun maganganu gare shi. Allah ya ce ko da zai regawa fattala yana juyawa sai ya gane fi sawa'il jahim, ya gane tsakiyar wutar jahim. In ya gane tsakiyar wutar jahim ya duba ya gani, ya ga abin da ya mai, sai yana kallo ne gani kai lalle wani an saka mai hadda gyara ansa. Wallahi da yadda ya yi hadda gyara ansa. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala wannan yinin zai share mu mu'mini hawayensu arama akan abin da suka kasance suna yi. Mu dan aljanna abin nan suna kallo, yanzuruna hal bil kufar, suna kallo shin ko an saka makafin rai ma kanu yaf'aluna abin da suka suna aikatawa a cikin duniya. Lalle lalle tabbas dan aljanna zai kallo. Shine yanzuruna ma adda Allahu lahum min ath-thawab.
Wasu suka ce a daga cikin malaman tafsiri suka ce a abinda ake da yanzuruna nan, suna kallo abinda Allah ya musu tanadi na ni'imomi da lada. Don abinda ke faruwa, koda an baka wadata ka wadatu da ita, kana so ga wanda ya wulakanta ka shi ma an nan samu wanda abin an dan yi mai abin da ya yi maka dai a duniya. Ko da kun yi hulɗa da mutum ya zalunce ka, sai aka ce wani taho kuɗin da ya baka, abin da ya zalunce ka da su ga su an biya ka. To amma kuma can cikin zuciyarka ka yi so ga gaskiya ne shi ba ne dan wulakanta ne ya wulakanta ka. To irin wannan damuwar take cikin zuciyar muminai, shi yasa Allah zai ba su dama su yi kallo ga wasu musu izgilin nan cikin duniya don a cire musu kaikai, har dan aljanna ya rega ya gani ya tabbatar da gaskiya su wibal kuffaru ma kanu yaf'alun. An dai saka an daidaita kai har da gyara an samu abin da kafirai suka yi, abin da suka suna aikatawa an saka an biya har an sa gyara.
Allahu akbar.
Shine malamai suka ce ay yanzuruna abin nan فاليوم الأرائك ينظرون هل صوب الكفار أي ينظرون قد صوب الكفار ما يفعلون في الدنيا.
Allahu akbar.
Suna kallo sun gani abinda aka yi a duniya, sun gabatar a duniya na izgili, wallahi yanzu an saka musu an yi. Shine Allah tabaraka wa ta'ala don ya buɗe maka bayanin sai ya ce cewa ɗaya daga cikin abokai ana cikin aljanna ana hira. Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Yaqulu
يقول أئنك لمن المصدقين.
A idza mitna wa kunna turaban.
أإذا متنا وكنا ترابا.
Turaban wa 'idhaman a inna lamadinun.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Qala hal antum
قال هل أنتم مطلعون.
Ana cikin haka.
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Hal thuwiba al-kuffaru.
قال إن كدت لتردين.
Walaula
فلولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Wato wata kissa ce za ta faru filin alkiyama. Ana zaune yan aljanna suna a kan shimfiɗinsu zaune cikin aljanna, gadajensu zaune cikin aljanna. Sai aboki na hira da abokinsa, sai ya ce shin ina wani mai shige kai wani nan mai mura izgili cikin duniya, mai kai mai mura kazahin nan wanda taɓa ma kazahin kaza. Sai ka ce eh. Sai ya ce to ko za mu duba mu gani. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qala qa'ilun minhum inni kana li qarin. Gaskiya ina da wani makusanci, ai wurin mu guda shi mu guda, amma bai da aiki illa zargina, illa sukata akan addini. Me yake ce maka? Ai cewa yake ai naka yanzu kana cikin masu ba da gaskiya, cewa wai gaskiya na ai za mitna wa kunna turaban wa izaman, cewa in mun mutu mun kasance mitna wa kunna turaban, mun kasance turdaya, mun kasance kasussa, mun bushe kasussa mu sun yi fari, a ce wai za a sake dawowa da mu a duniya. Wai gaskiya na kai har yanzu ka yarda da magana da aka faɗa. Wannan lokacin sai ɗayan sai aboki ya ce masa ko ba mu duba mu gani. Qala hal antum muttali'un, mu duba mu gani mana cikin wuta ina shike, muna za mu ganin shi. Suna cikin irin wannan halin, suna a cikin aljanna zazzaune. Ay yattali abin nan yaqulu li ashabihi fil janna, li ashabihi, yaqulu li ashabihi fil janna يعرض عليهم أن يطلعوا إلى قرينه الذي كان في الدنيا ينكر البعث ويكذب به فاطلع فرآه في سواء الجحيم. Ko da aka suka juya wasu dan dan aljanna na iya kallon aljanna, ya iya kallon wuta. Dan aljanna yana zaune duk inda yake yana iya ganin har kasan wuta. Ko da suka rekawa su juya su duba, sai su kai wannan da suke so su gani, sai a kamo musu inda yake cikin wuta su gani shi ga tsakiyar wuta. Allah kai muna kariya. Yana can wannan abokin zai ce tallahi in kitta laturdin, wallahi wani kin yi tsirka halaka ni. Irin wayan ga kalamai da kake jeho min na suka zuwa ga addini da suka addini, inda na bi ka da yanzu ashe ni ma ina cikin wannan wuta.
Allah ya taimake ni naku. Yace walaula ni'matu rabbi, ba dan ni'imar da Ubangiji na yayi gare ni ba, ya bani hankuri akan sukar da kake min, da yanzu ni ma la kuntu min al-muhdarin, na kasance cikin masu halartowa cikin wuta ga da yanzu ina cikin members muna can.
سبحان الله.
Allah kai mana kariya. Saboda haka a wannan lokacin ya gan shi cikin irin wannan azaba, cikin irin wannan mummunan yanayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hal, a tambaye shi hal shin thuwibal kuffaru, an dai saka makafirai ma kanu yaf'aluna, abin suka suna aikata, ai juzu an saka musu ko. Wannan an tabbatar da abin da aka yi makafirai, shigar da su tsakiyar wuta, a kai su can inda tafi zurhi. Wallahi an saka musu ga abin suka suna yi a duniya na wulaƙanta masu addini, na izgili, na suka, na cin zarafi, wanda kajin an yi mummunan ɓaci, to mai addini ne ake wa mummunan ɓaci. Ko a cikin siyasa, idan malami ya fito cikin siyasa, da malami da wanda ba malami ba suka fito, to in za a suka, suka da za a yi mai addinin nan duka a ce qualification ɗinsu guda, kuɗinsu guda, kominsu guda. In malami ya fito za ka iske suka da za a yi malami fasikai za su yi malami ba da take da ta wannan mutumin banzan ba. Wannan ɗabi'a ba ɗabi'a mutanen kirki ba ce, sai mun nisance ta. Allah ta'ala ya gafarta muna. Muna roƙo Allah ya shirya da mu ga abin da ke so ke da shi. To sai Allah ya ce idza sama'u shaqqat.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ko lokaci? Akwai son lokaci? Na'am.
إذا السماء انشقت.
Na'am.
وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت.
Allahu akbar.
وألقت ما فيها وتخلت.
Wa adhinat.
وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ba mu labarin sabuwar sura, suratul Inshiqaq, wadda wannan Inshiqaq wato ta zo ne bayan faɗar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuyina lil ladina kafaru al hayatid dunya.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Allah ya saka alkhairi.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Wato bayan an ambaci duka irin wannan izgilin da ake yi wa muminai, an gama ambato cewa Allah ya ba da labari ce zuyinal ladina kafaru al hayatid dunya, an ƙawata wa kafirai wannan rayuwar ta duniya. Sannan wa yaskaruna min alladhina amanu, suna izgili ga wayanda suka yi imani. Da an ce kana da imani, to ka zamanto abin izgili ga mutanen banza. Allah ta'ala ya ce mi wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, su ko wanda suka ji tsoron Allah a duniya, duk izgilin da aka yi musu, su ne mutanen da a sama filin alkiyama, su ne mutanen suka fi daraja, suka fi ɗaukaka, suka fi izza. Za inda za su yi kuri filin alkiyama, su ne masu jin tsoron Allah. Allah ya ce mi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
بغير حساب.
Allah fa shi yake azarta wanda ya ga dama, ba tare da ya bincika ba, ba tare da ya tambayi shawarar ku ba, haka Allah yake yi. To bayan Allah ya kammala sura da wannan bayanin, sai biyo bayan ta da idza sama'un shaqqat. Ana son a baka labari idan wannan saman da kake gani, lokacin da ta tsage ta buɗe, lokacin da abubuwan suke cikin ta gaba ɗaya suka sauko, abin da duk ya shiga wanda aka ɓoye daga cikin taskokin sama aka saukar da shi ƙasa, ya zamanto ba wani abin da ya rage a cikinta. Tabaraka wa ta'ala, a wannan halin bayan sama ta tsage, kai ka san al'amari ya riga ya kasance. Wannan lokacin malamai suka ce kamar irin wancan bayanin ne da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce attati sama wa hukka laha an ta'ib.
نعم.
Aka ce sama ta kuka, kuma ya cancanci ta yi kuka, domin ma fiha mawdi'un abin nan sajdatul ahadin, ko kuma ma fiha mawdi'u qadamin, Babu wani bagire inda mutum zai aza duddugensa illa wa fihi malakun yasjudu aw yarka'u lillahi raki'an aw sajidan.
الله أكبر.
Ba sama ta yi ƙara, kuma ya cancanci ta yi ƙara, domin babu wani bagire na wuri guda face akwai mala'iku a cikinta waɗanda sun nauyaya ta. Wurin da mala'iki zai aji duddugensa ɗaya babu a cikin hilin sama face akwai wani mala'iki guda wanda yana nan ya yi ruku'i ko ya sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala. In za ka bauta ma Allah, kawai ka bauta ma Allah. Ko baka bauta ma Allah, akwai masu bauta masa. So saboda haka sama tana cikin nauyi yanzu. Idan aka buɗe sama ta tsage, idan aka buɗe sama, duka wa'annan mala'ikun da aka ambata za su sauko, sai sama ta zamanto khaliyatan an kulli shay.
الله أكبر.
Shi na can ma Allah yake ba da labari, yake cewa wa alqat ma fiha wa takallat. Bayan an yi al'amarin ya kasance duka, za ta abin nan jefa da duk abin da ke cikinta, zamanto wofintacciya, babu komi a cikinta.
الله أكبر.
To Allah na so ya baka labarin sama kenan a wannan hali. Shine wa azinat li rabbiha wa huqqat. Wato ita a wannan halin sama sai ta yi wa ta saurari ubangijin da kuma ta yi masa da'a, domin ya cancanci ta yi masa da'a. Malamai suka ce ayi azinat bai ma'ana istama'at wa ata'at, sai sama ta saurari ubangijin da wani umarni za a bata kuma yau.
الله أكبر.
Wa ata'at amra rabbiha, ta yi umarni ga da'a ga ubangijinta lokacin da aka umarce ta an tashaqqa abin nan fanshaqqat, lokacin da aka umarce ta tsage ta buɗe kofofi, duk abin da a cike sauko, sai ta yi wa Allah da'a ta kuma buɗe duk abin da ke cikin ta sai ya sauko. Duk abin da ka san cikin ta zama ta tsatsage, komi ya sauko, kamar yadda Allah ya ba da labari cewa ita wannan saman mun sanya ta sab'an shidadan. Tabaraka wa ta'ala ya ce was sama'a banaynaha bi aidin.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Malaman tafsiri suka ce was sama'a banaynaha bi aidin ai bi quwwatin. Allah yana nuna ya halicce ta da ƙarfi. Haka aka halicce sama bi aidin nan da ake nufi. Malaman tafsiri suka ce ai banainaha bi quwwa.
نعم.
Mun gina sama nan da ƙarfi, ba wanda ya isa. Kai yanzu ka taba ganin jirgin sama an ce ya buge sama ta tsage?
Ba mutum.
Ba shi ke zuwa sama ba, bale ma sararin samaniya yake zuwa. Baka taba ganin an ce wani abu ya tsage ba ko wani abu an samu cracking, har da ƙasa ma tana buɗe, amma baka san sama ta buɗe ba.
Bai yiwa.
Ƙasa tana girgiza, hadisin annabi ya tabbatar da wannan, amma baka taba ji an ce sama ta girgiza mata abin da a cikin ta sun faɗo ba, baka taba ji ba. Amma wannan lokacin Allah zai mata izini, kuma sama za ta yi ma Allah da'a, za ta buɗe abin da ke cikinta, abin da ke cikinta ya fito. Wa idhal ardu muddat, a wannan lokacin ita kuwa ƙasa za a daidaitar da ita, ya zama duk abin da ke cikinta. Shine Allah ya ce nan la tara fiha iwajan wala amta.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Na'am, fa yadharuha qa'an.
فيذرها قاعا صفصفا.
Wannan lokacin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yasalunaka anil jibal, suna tambaye ka game da duwatsu, ya za a yi da su filin alkiyama in aka tada alkiyama, in alkiyama ta tsaye ya za a yi da duwatsu? To ga dutsen Zauro, ga dutsen Ambursa, ga dutsen Tarasa, dutsen Kola, dutse duk ya za a yi da su? To ai malam, wanda annan binni ka bai na cinka wanda an Makka.
الله.
Komi an gidarje shi, komi ya koma fa yadharu qa'an.
صفصفا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce za ka komi ya zamanto fili kawai, safsafan daidaitacce, ko ina an daidaita, babu rami babu tudu, ko ina ya koma daidai. La tara fiha iwajan wala amta. Batun mu ga wata karkata ka iske ga wata wani wuri ya dan karkace ko wuri ya yi ba daidai ba, komi zai koma flat. Allah ya mai da komi zama flat. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idhal ardu muddat, lokacin da ita ƙasa aka daidaita ta. Ai wannan ƙasar da kake gani, ko da zaka ahama ta koma cikin abin nan, ta koma wannan lokacin ta koma an daidaita kenan. Yanzu ana abin da aka son a sanar da kai, ƙasa ba daidaitacciyar ta ba yanzu.
Akwai inda ta yi rami, akwai inda ta yi tudu, akwai inda ta karkata. Amma a wannan yinin za a maida ta koma daidaitacciya, ta miƙe daidai. Ai tumaddu maddan wahidan, za a miƙe ta ta mita daidaita guda, ko ina babu inda yake da bambanci da wani wuri. Kai kamar diljildi, kamar yadda in ka san ka buɗe fatarka ka daidaita fata, za ta zama to flat ɗin ka shaida da ƙasa, kamar dai tabarman nan da kuka da shi dai, haka Allah zai shaida rana, zai shaida ƙasa gaba ɗaya ta buɗe ta daidaita ko ina.
الله.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan yinin bayan wannan al'amarin ya kasance daga ɗaya za a tara mutane a samanta, wayanda suke nesa za su taho su kusa da na nesa. Yajma'u Allah ta'ala yawm al-qiyamati al-awwalin wal akhirin fi sa'idin wahid. Tabaraka wa ta'ala zai tattara mutanen farko da na ƙarshe a cikin wuri ɗaya, a cikin ƙasa ɗaya, a cikin bagire ɗaya. A wannan yinin kowa zai ji wanda ke kira, mai kira mutum guda in yi kira kowa sai ya ansa.
الله.
Sannan idon kowa na kallon kowa. Don wanda an Makka da kai da annan Birnin Kebbi, idan wurin za a tsaya, duk wanda kake son gani a Makka kana cinka ne a Makka.
الله.
Kada ka tunani wai tsawo zai hana ga wani, kowa zai ga kowa. Shi yasa wanda yake Birnin Kebbi in ya ci amana wanda a Makka za su haɗu.
سبحان الله.
Za ka san inda yake, za ka tsinke ga can ka ci mai sai ka je ka anso haƙƙinka. Ba wani abu, kowa za a miƙe, kowa zai kowa wallahi. Allah ka gafarta mana. Wannan yinin kowa zai cinkai kowa. Ana cikin irin wannan halin, fa yakhrujuna min quburihim lillahi azza wa jalla, mutane sai su fito ga Allah, su fito daga cikin kaburburan zuwa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kama bada'ahum awwal khalq, kama yadda ya halicce su can farkon halittar farko. Ai kama kharaju min butuni ummahatihim yakhrujuna min butuni al-ard, kama yadda suka fito cikin cikakkan iyayensu haka za su fito cikin cikakkan ƙasa. Yadda kasan ka fito ba kaciya, ba takalmi, ba komi, kowa haka zai fito cikin kabari. Mutum zai fito huntu, zai zamanto gashi babu kaciya ba komi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama khalaqnakum awwala marra, ku za ku fito kamar yadda muka halicce ku farkon halitta. Shine Aisha radiyallahu anha lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata wannan labarin, tace ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa jami'an, mata da maza duk gaba ɗaya wuri guda, yanzuru ba'dhum ila ba'd, sashen suna kallo zuwa ga sashe. Qala ya Aisha, annabi ya ce yake ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd, al'amari ya wuce wai wani tsaya kallo wani. Ai bala'in da a ciki ba magana kallo bace.
سبحان الله.
Ka san Hausa sukan ce in ka kurji yayi, in ka ga jimuwa ta yi jini bata kai jimuwa ba. Ai jimuwa in ta kai jimuwa jinin ma wuce shi ake, sai ka dinga wani farin nama aka kawai. Saboda haka al'amarin ya wuce mutum ya tsaya kallon wani mutum. Tunanin ke yake kawo haka ne, kina tsammanin abin a cikin duniya shine a cikin lahira. Al'amru ashaddu min zalik. Kullu insanin lahin bi nafsihi, ay li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi.
سبحان الله.
Kowane mutum wannan yinin yana da wani sha'ani wanda ya ishe shi bala'i. Tunanin bakin cikin abin da ka gabatar a duniya, gashi an kai gaba lokacin gyara ba, an kai lokacin ba lokacin sakamako, an wuce lokacin gyara, ya ishe mutum. Abin ya dami mutum. Ana cikin irin wannan halin Allah ya ce wa azinan li rabbiha wa huqqat, ay azinat yani ay istama'at wa ta'at. Wannan yinin sai ƙasa ta yi ma Allah abin nan, ta yi ma Allah da'a, ta saurari umarnin ubangijinta da ya yanke gare ta, kuma ta bi dole, kuma ya cancanci ta bi hukuncin da ubangijinta ya mata. Fabudun an kanat maduratun fiha abin al-murtafi'a والنازل صارت كأنها جلد ممتدة امتدادا واحدا. Wannan lokacin ƙasa ita ma za ta bi umarnin ubangijin ta miƙe, ta miƙe, ta zaman toga ta miƙaƙƙiya buɗaɗɗiya da ƙasan ka buɗe fataka a wuri ɗaya. Wannan yinin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wata magana, Yace ya ayyuhal insan innaka kadihun.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Wannan ayar wato tana da ban tsoro ƙwarai da gaske, domin ita ɗai karan kanta in an barta da mu ya kamata ya muna ishara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce ya ayyuhal insan, ya kai wannan mutum da mumini da fasiki da mutumin kirki da mutumin banza da kafiri da musulmi. Allah ya ce ya ayyuhal insan, a nan aka kaɗo ku kalmar insan, sai Allah ya amfani da ce ya ayyuhal insan, ya kai wannan mutum, ka sani innaka kadihun ila rabbik, haƙiƙa kai kana wani aiki zuwa ga Ubangijinka. Malamai suka ce aiki ne na gabbai, aiki ne na wahala, wanda ɗan adam tun da ya zo duniya cikin wahala yake. Kuma wannan aikin wahala da kake yi, kada hanfa mulaqihi, aiki ne wanda zai san da kai zuwa ga Ubangijinka. Duk wanda kuke ke cikin munan da musulmai suna nan suna aiki da musulunci, suna yin ayyuka yau da gobe da anjima da jibi, cikin wayannan ayyuka kai da suka sun koma ga Allah. Daga ran da ka zo ka fara kama hanya, ai kama kada handin nan, ai aiki ne kake yi wanda zai mai sheka inda ka yi to. Daga ran da ka zo duniya tun wannan ka fara kama hanya, koma za ka yi inda ka yi to malam, ai ka taho kenan. Tun da ka taho koma za ka yi. Kana nan kana wannan aikin da kake gabatarwa cikin rayuwarka ta duniya, aiki ne kake yi wanda zai mai sheka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, wanda wannan aikin zai mai da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, koma zuwa ga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kai yana nan madakata, yana jiran ka. Famahama amilta, duk yadda kai aikinka, fa innal muntaha huwa Allah azza wa jalla, inda dai aikin zai tukewa ƙarshen al'amarin aikin dai shine wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna ila rabbikal muntaha.
وأن إلى ربك المنتهى.
Hadda shi mushriki da mumini da musulmi duka dai wurin Ubangijinka ne ƙarshen al'amari yake. Duk abin da zaka zauna ka yi na ƙulla alkhairi, ƙarshe dai zaka koma zuwa ga Ubangijinka. Haka zauna ka yi ta ƙulla sharri, ƙarshe dai za ka koma zuwa ga Ubangijinka. Da mutunan kirki da mutunan banza da kowa da kowa, kowa zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa zai gama aikin da yake yi, wannan aikin da ya gama zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne Allah yake cewa nuri innama tu'aduna la'at.
إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
Wani wuri Allah ya ce wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib.
وما يدريك لعل الساعة قريبا.
Tabaraka wa ta'ala ya ambaci cewa shi mutum da kake gani, innama tu'aduna, abin da aka yi muku alƙawari na yan kwanukan da za ku yi a duniya, la'atin masu zuwa. Malaman balaga suka ce wa kullu atin qarib.
Na'am.
Duk wani abin da aka ce zai zo to kusa yake. Duk abin da aka ce maka zai zo to kusa yake. Wasu ma suke cewa kullu atin atin, duk abin da aka ce zai zo ai zai zo. Dukkanin mu nan lokacin muke jira, ba wani mutum guda da namu da yake dakatacce ko yake da wani abin zai dakata sai ga tafiyar nan da Allah ya ce za ka haɗu da shi. Haɗuwar nan da Allah ya ce za ka yi da shi, ita karangan da ya kamata ka ringa taraddudin cikin zuciya, ya zan haɗu da Allah. Kuma gashi ayoyi suna ƙara tabbatar da wannan ayar. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ma yudrika, wa ya sanar da kai, me ya sanar da kai, la'alla sa'ata qaribun, cewa alƙiyama kusa take. Me ka sani game da wannan? Duk wayannan ayoyin suna ƙara bayyana maka kusancin ka zuwa ga Allah. Domin idan ɗan adam ya riga ya mutu, yana mutuwa masaukinsa na farko shine barzakh. Ita kuma barzakh alhaya baina duniya wal akhirah, rayuwa ce wadda ake yi tsakanin a cikin duniya da kuma alkiyama.
Wannan ko qarib din da kaji Allah ya faɗa, ai qaribun ne kan lahaba.
Na'am.
Yau in ka ce lokacin ya cika, ka kawai kitta ido ɗaya za yi, sai ga mala'ika ya wuce da kai. Ɗaukar ran mutum ga hannun mala'ika abu ne wanda yake ya fi kitta gira ido sauƙi ga mala'ikan da zai ɗaukar rayuwarka. Saboda ka abu ne mai sauƙi. Ba ganin in kai kwana ka kwanta kai kwana, ko da aka ama baka san duk wanda ya zo kusa da kai ba.
Na'am.
Yadda kwana ya sace ka, haka mutuwa za ta sace ka. Saboda ka abu ne kaɗan wanda yake kusa da kai. Saboda haka ya ku jama'a, abin da ake magana kawai a nan shine mutum ya gane rayuwar ta duniya. Duka abin da wannan karatu yake so ya gaya muna, duk abin da kake aikata ka gane fa haɗuwar da za ka yi daga Ubangijinka. Ka duba duk girman saman nan, an gaya maka za ta tsage, duk abin da ke cikin da zai sauko saboda yinin alkiyama Allah za a haɗu da Allah. An gaya maka duk abin da za ka gabatar a cikin duniyar nan, ƙarshen sa zai za ka haɗu da Allah ka don yi ma hisabi bisa ga abin da za ka aikata. Kuma duk abin da zai ƙara baka mamaki, kaga duk wani mai kuɗin da ka sani a duniya an yi an ƙare yana can.
Wallahi.
Duk wani mutumin kirki da ka san an yi shi an yi shi an ƙare yana can. Duk wani mutumin banza wanda baka yi tsammani ba, irin Abu Jahal, da ya dubi jaki, da ya dubi annabi ya ce wai don kai ya ce annabi na wani, sai ya ce wallahi warin jakin kana damar da mu wallahi wurin ka. Dan yana so sai ya soki annabi, duk yadda hanyar zabi sai ya soki annabi. Ran nan kam sahabbai ba su ba da bashi ba. Ko da annabi ya son a yi fada, sai da aka yi fada ran nan. Wannan ya kai ma wannan, wannan ya kai ma wannan. Wani sahabi ya buɗe ya ce lanatnu himari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam atyabu rihan minka.
Na'am.
Ya ce warin jakin annabi ya fi warin ka, wallahi ya fi kanshin da kake da shi daɗin kanshi mu a wurin mu. Warin jakin annabi ya fi kanshi mai daɗi. Haka ne aka yi ta mai da maganganu. Saboda haka ya ku jama'a, mutum ya gane da duk abin da za ka yi, ka yi da yawa, amma ka sani kana nan tsakanin yanzu da anjima, yanzu da anjima. Abin da azamanta yanzu ga kanan lafiya lau, abin da azamanta anjima in Allah ya ga dama an san rayuka kalamhin fil basr ne, kamar kawai a daga gira ido ne yanzu sai a ce wallahi yanzu mun kai sallar isha'i da shi, amma an kare babu shi, babu labarin sa. Allah ka ba mu cika da imani, ka yafe mana kurakuran mu duka, ka gina mana gida aljanna firdaus. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu da shi, abin da muka kuskure dama akwai ƙarancin ilimi, muna roƙo Allah ya gafarta muna kuma ya shafe shi a cikin zukatan masu saurare. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li fastaghfiruhu min kulli dhanb innahu huwal ghafurur rahim. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.